Wallahi sai Allah ya karya mu. Zan maimaita. Komin nagartan ƙadiyya, ƙadiyya shine issue, abin da kuke rayuwa a kai. Komin nagartansa, komin gaskiyansa, komin fifikonsa, in muka karya wa Allah sunnarsa, mun fara da bayani me sunanullahi fil kaun. In muka karya wa Allah sunan ɗinsa a kaun, wallahi sai ya karya mu. Ba a yi Uhudu don komai ba sai dan a koya mana wannan karatu. Yaƙin Uhudu gaba ɗaya da duk abin da ya faru a cikin shi an yi ne don a koya mana wannan karatu. Ba dai ku ne mafifitan halitta ba, sabon manzan Allah, ba irin ku, kun fi kowa komai da komai. To in manzan Allah sallallahu ya tsara muku tsari, kuka bi wani tsari daban, sai kun karye. Saboda sunna ce ta Allah, ga tsawon tsari. Ai manzan Allah ya sani, shine ya zo ya watsa ƙasa. Allah ya ce wa ma ramaita id ramaita walakin Allah, ya watsa tsakuya, tsakuwa, Allah ya ce walakin Allah rama. Amma kuma shi ya kwana ya ƙuri yana tsara yadda za a je yaƙi. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Ko yana tsara yaya suwa za su tsaya nan, suwa za su je can, suwa za su, saboda mene? Saboda wannan sunnatullahi ne fil kaun. To lallai lallai gwargwadon yadda muka gane karatun nan da wuri, gwargwadon yadda muka haƙƙaƙa shi. Da bambanci tsakanin ci gaban mutumin Allah da ci gaban wanda ba na Allah ba. Idan na Allah ya sami ɗaukaka a duniya, sunan shi halifan Allah. Sunan shi halifan Allah. Yanzu nan ma aiki yake da duniyar da lahiran duk sun zama ɗaya, da aikin addinin da aikin duniyar duk sun zama ɗaya. Babu wani abu aikin duniya da wani abu aikin lahira, sai a cikin niyya. Don me aka yi? Ko sai a cikin niyya, don me mutumin yayi. Sai yasa ina yawan faɗin ayoyin suratul Jumu'a, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a farko: idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Yanzu in an kira sallah, ku bar kasuwa ku je ambaton Allah. Amma in aka idar da sallah, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Yanzu albai'a ya canza suna. Albai'a ya canza suna saboda mene? Saboda cikin umarnin Allah ake yin shi, ya koma sunan shi al-ibtigha'u min fadlillahi, wabtagu min fadlillahi. Dan da umarnin Allah yanzu ake yi. Daga kar mu ga office, center, skills acquisition, kaza da sauransu. Idan dan Allah ake yi, da shi da nafila da qiyamul laili da wuridi da sauransu duk sun zama abu ɗaya. Kawai sai a duba kuma wanne aka fi nufan Allah a ciki, wanne aka fi kyautata niyya. Baka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa rasulullah, yana masallaci, yana cikin masallacin, yana karantar da al'umma, yana jagorantar su ibada, har da sallan da ya ce zai je ya ƙona wa wanda ba su zo masallaci ba gidajensu, amma ya ɗauki wani mutum ya ce je ka daji kai sana'a, kan ganka kwana 15, je ka nemi kuɗi. Ko a nan aka fara koya wannan skills acquisition ɗin da zamu yi, entrepreneurship, koyar da sana'a, a nan aka fara a tarihin ɗan adam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi da za a yi bai ce mashi kawai zo ga kaza ga kaza ba, a'a, jarin daga jikinka za a ciro. Me kake da shi a gidanka? Yace ban da komai. Yace ba za ka rasa ba. Yace ban da komai sai wani ɗan bargo da wani ɗan akushi. Yace je ka kawo. Aka kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai saya? Wani ya ce dirhami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ƙara? Almazadul alami. Ko wa zai ƙara? Aka sami wanda ya siya. Kaga daga jikin shi aka fara cire farkon jarin sana'an da za a koya masa. Sannan aka je aka siyo ruwan gatari, aka sa mata ruwan itace, aka ce to je kai itace a daji, kar in ganka kwana 15, kar in ganka a nan ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ba su zo ba zai je ya ƙone gidajensu. Dan mene? Domin haka Ginin al'umma yake iktibai. In dai an ce al'umma ce wannan sun haɗu sun fi mutum ɗaya, to akwai abin da zamantakewansu yake buƙatan shi, shi ma ibada ne a wajen Allah. Kuma gwargwadon yadda ka fahimci wannan, gwargwadon yadda ka fahimci Allah. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗi a wata wasiƙan shi, ya ce mu malamatiya ne. Ba yana nufin malamatiya da aka sani a tarihi ba, yana nufin malamatiya a nan mutanen da ɗan kasuwa yana kasuwa wali arifi, ɗan a.